Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa darasin nan ta 14 na koyon ƙunshin na'urar nan da ake kiranta Microsoft Word ƙira ta 2007. A wannan darasin za mu yi magana ne akan abin da ake kira page break. Ka san idan ruwa ta cika moɗa, ba abin da ya rage sai dai ta zuba a ƙasa ta mamaye. Ko da ka ɗauko wata moɗar ka ajiye a gefe, ba zai zuba a ciki direct ba, sai dai in za ka ɗau hannunka ka kifa ta. To ita kuma a ƙunshin na'urar nan ta Microsoft Word, dama idan ka fara rubutu fuska ɗaya ne za ta fito, wato ma'ana shafi ɗaya ko kuma in ce feji ɗaya. Da zaran rubutu ya cika iya inda shi a fejin ko kuma in ce allon zai iya ɗauka, to sai ya je ya zuba a feji na biyu wanda shi da kanshi zai haifar da wannan fejin. To abin da nake so mu gane a nan shine da shike an yi ita Microsoft Word domin ta ƙawata abu, ta gabatar da abu yadda daga ka gani zaka so ka ci gaba da karanta ta. To an fidda wani abin da ake kiranta page break. Mu duba misali wannan littafin nan ta Bangon Duniya da aka fara da gabatarwa, sai ga ita a hoton nan Bangon Duniya, sannan kuma sai muka ga rubutu ya fara zuwa a nan ɓangaren. To akwai yadda za a yi a tsara shi yadda zai zamanto da kyan gani. To misali da shike wannan shine kan magana, idan muka danna enter, muka sake danna enter, muka sake danna enter, to kaga mun samu a ƙarin allowance daga ta sama. To abu na biye da zan yi shine a nan zan zaɓi ita wannan layin, sai in ƙara mata girma, sannan sai in kawo ta wajen tarin tsakiya, sai in ƙara mata kaurin jiki, sannan na ga dama sai in mata underline, wato na sanya mata layi a ƙarƙashinta. To kaga yin haka ke da wuya, na iya sake danna enter a nan. To sai in cire wannan, in cire wannan, don wannan shi ma ina so ya dawo tsakiya. Idan na yi haka sai in ce tarin tsakiya nake so, wannan ma tarin tsakiya, wannan ma tarin tsakiya. To sai na sake sauƙiya, sannan waɗannan da suke tare haka sai in mai da su duka su zama tarin tsakiya. To kaga dai yanda abin yake kasancewa, amma muna da yanci mu sake gwada mu ga dai yanda zai yi kyau. Idan muka ce za mu kai shi tarin gefe ko kuma mu ce justify, to duk dai yanda ya mana ido haka za mu batta. To ga abin da nake so mu fahimta a nan, idan muka lura ita wannan hoton ta riga ta ƙaura ta koma ƙasa. To yanzu idan muka dawo da hoton nan ya dawo sama a tare da shi wannan rubutun, to kaga idan muka gangaro ƙasa nan za mu tarar da cewa wannan rubutun ya gangaro ƙasa. To abin da za mu yi a page break shine, kaga da zarar na danna wannan, to zai ƙaura ya koma ƙasa. To ga abin da za mu yi, bari mu danna Control Z, sai kuwa mu zaɓi hoton nan, sai mu rage girmanta. Idan muka zo mu nan dungu muka ɗaga ta sama, to kaga mun samu ɗan allowance. Idan na danna enter, enter, har yanzu dai muna da shi a fuskan na'urar tamu. To idan muka gangaro ƙasa kuma za mu tarar da cewa su ma rubutun sun riga sun biyo ita wannan hoton. To domin mu sa page break, muna so wannan rubutun yanzu a haka ta fara a ɗayan shafin. To abin da za mu yi shine za mu zo mu ajiye wannan a gaba nan, sai mu zo inda aka ce insert. To a nan za ka ga inda aka ce page break. To daga inda ka sa mazubin rubutun nan, in ka danna page break, to zai ƙaurar da rubutun nan a fara a sabuwar feji. To akwai waɗansu takardun ma wanda bayan an yi haka akan bar a shafi ɗaya ta zama empty ba kome kafin nan ka fara ganin asalin rubutun a ƙasa. To yin haka kuma ba wani matsala ba ne. Idan ka zo kan misali muna so nan ya zama empty, in ya so idan aka je shafi na uku sai a fara ganin littafin. To abin da za mu yi shine kawai yanda ita wannan matsukin rubutun ta zo take tsalle a nan, za mu zo nan sai mu ce blank page. To kaga tsakanin fejin farko da wannan akwai wata wanda dai ba komai a ciki, sannan sai rubutun ta fara a Fitowa a nan yadda mai karatu zai iya karantawa. To, wannan ba wata doguwar darasi ba ne, amma kuma yana da muhimmi sosai a aiki da ita wannan ƙunshin na'ura ta Microsoft Word. Ina fatan ɗalibi ko ɗaliba kun gane abin da muka koya a wannan darasi. Saboda haka kada mu shagala, mu haɗu a darasi na gaba, wato darasi na 15. Na gode.